Mu bi su saboda me? Saboda muna ta sharholiyanmu, wani taɗi muke yi, wani ba taɗin da kike yi, kina aikinki ne a cikin gida, amma Iblis saboda shi ya riga ya yi alƙawari wa Allah, ya ce zai zo ta gabanmu, zai zo ta baya, zai zo ta dama, zai zo ta haguna. Sai an samu da yawanmu ba ma gode wa Allah. Wannan shine alƙawarin da Iblis ya yi wa Allah, kuma baki da baki suka yi haka da Ubangiji. Kina tsammanin ni da ke da ba mu san menene ciwon kanmu ba, sai Iblis ya fasa nasa? Mu ne ba mu san meye maƙasudin zuwan mu duniya ba, amma shi ya san meye ya kawo mu. To don haka ‘yar uwa, an ce ki fara ki bi mai kiran sallah, duk abin da ya faɗa ki faɗa. Sai dai a ƙarshe in aka zo la ilaha illallah, ke ma za ki ce la ilaha illallah, madadin ki ce Muhammad. Dama inda aka fi ƙarasawan kenan. Ba ki bi kiran sallah ba, amma aka ce la ilaha illallah, ki wasu ma su ce sayyidina Muhammadin Rasulullahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a ƙarasa kiran sallah a lokuta guda biyu, ƙarshen iƙama da ƙarshen kiran sallah. Idan aka ce la ilaha illallah, ke ma ki ce la ilaha illallah, sai ki yi salatin Ibrahimiyya kamar yadda ya zo a cikin ruwayoyin da magabata suka rawaito mana. Bayan kin yi salatin Ibrahimiyya kuma sai ki roƙa wa manzon Allah wasila. Allahumma rabba hazihi da'awati tamma wa salatil qa'ima ati Muhammadin wasilata wal fadila wa ba'ashu maqamal Mahmud allazi wa'atta. Sai ki ce raditu billahi rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama rasula. Bayan kin yi wannan kuma sai ki naki addu'o'in, ki faɗi abubuwan da kika sani waɗanda su ne ishunki, amma a shawara ki fara ambatan ‘yan uwa musulmai, musamman yanzu Falastin da suke cikin halin ha'ula'i. Yaushe kika taɓa tunawa da su a cikin sallanki? Ko kuma yaushe kika tuna da su a ƙarshen kiran sallanki? Ko ma me, to ki ambata su, ba wai su Falasɗin ɗin kawai ba, duk inda musulunci yake a faɗin duniya, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, kuma Allah ya ƙasƙanta kafirci da kafirai. Wannan maƙasudin yin addu'a, Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yi addu'a ma ɗan uwansa zahiral gaibi, bai san ma ya yi ba. Yanzu ai ba su san muna musu addu'o'i ba, kuma ga abubuwa suna ta yin sauƙi, suna ta yin sanyi da izinin Allah. To manzon Allah ya ce kai ma mala'iku za su riƙa cewa kana da kwatankwacin haka. Duk abin da kika roƙa ma kishiyanki ne, domin ita ne na san abin a ce wallahi ba zan roƙa mata ba, ki roƙa, saboda ke bakin mala'ika ne zai ce kina da misalin haka, amma ke naki babu tabbas akan cewa an karɓa. Ko da kuma an karɓa, ba lallai ne Allah ya biya buƙata a daidai wannan lokacin ba. Amma na in kika yi ma wata ko kika yi ma wasu, kuma mu ɗin yanzu a duniyan ma tukunna a rikice muke, yanda ka san yauma tazhalu kullu murdi'atin amma arda, yanda ka san ƙiyaman ta riga ta doso mu, wallahi kowa yana cikin kaman ana faganniya ne kawai a doron ƙasa yanzu. To yanzu idan baka koma zuwa ga Allah ba, kuma abin da zai kusanta ki ga Allah shine sallan nan. To ke ma kanki baki samu nutsuwan ba, sallan ma da ki je mata hargitsatsa ne. To kika gama wa'innan addu'o'in, kika yi duk abin da za ki yi, ai kin ga kin fara shirin sallah. Abu na biyu, ‘yar uwa, sai ki zo ki yi alola. Alolan nan kuma manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya yi alola ya kyautata alolansa. ‘Yar uwa, da yawan mu muna kallo a cikin mu, sai ki ga idan kika zo yin alola, wayannan ku'un da ake wankewa, wani lokacin kika zuba ruwan haka haka ake yi. Na biyu sai a ƙara cuccuɗawa gaba ɗaya, na uku sai ya gauraye ko ina da ko ina. Ba haka ƙa'idan alola yake ba. Idan kika zuba ruwan farko, Ba a so ki raba hannayenki, sai kin cuɗe ko'ina tsakanin yatsu, kar dai ki raba. Shi yasa aka ce alola ɗaya ya wadatar. In kika yi na biyu sunna ne, idan kika yi na uku mustahabi, kin ga kin cika. Kar ki zo ki ga wani ya yi haka gaba ɗaya, tun da ya zuba ruwa ya ɗauraye hannunsa ya haka, ya gama ya haka ya haka, ki ce to alolan 'yan zamani. Ba alolan zamani ba ne. Annabi ya ce marratan wahida ya yi, sai dai shi bai samu ladan ai wanda ya ƙara na biyu ya ƙara na uku ba, bai samu wannan ba. To amma dai ba za ki ce alolansa bai yi ba, ya yi. Saboda haka in aka zo kurkuren baki, tunda shi ne abu na biyu, da yawa 'yan uwanmu mata an ce mu yi asuwaki ne kafin mu yi alola, saboda me? Saboda abin da za ki zo ki karanta a cikin Alƙur'ani mala'iku haɗiyewa suke yi. Kuma Annabi ya ce abin da ke cutar da mu 'yan adam yana cutar da mala'ikun Allah. Kya so ne bakinki yana hamami? Ko da ma ba mijinki ba, ki tuna cewa wa'innan abin da za ki zo ki karatu suke hahhaɗiyewa, wani irin haɗiya za su yi wa naki suna kau da kai. Wannan kenan. Saboda haka ‘yar uwa, ki fara yin asuwaki in ma baki yi asuwaki ba, tunda manzon Allah ya faɗi fa'idan asuwaki, amma kuma mafi yawancin mu ba ma yi, ba ma yi. To ki sa hannunki, kar sai kin zo kin tsuri ruwa kika yi kika zubar, sai ki sa hannu kina wani ƙoƙƙokalewa. Ba wanda ya aike ki wannan aiki, ba wanda ya aike ki. Ban ce alolanki bai yi ba, amma dai ki sani baki koyi da Annabi ba. Wannan shine gaskiyar magana. Kar ki sa ki riƙa tsokalo wani tuwon shekaran jiya da na shekaran jiyan can, babu, ba wannan a ciki. Saboda haka Musulunci ya ce kurkuren baki, bai ce wanke baki ba. Kurkura kuma shine tahrikul ma'u fil fammi, ki gurgutse bakinki da ruwa. Wannan shine abin da ake so sau ukun nan. Sai kuma kina sheƙa, kina rage saura, kina sheƙawa. Idan aka zo fiska, shi ma daga matsiran gashin kai, ‘yar uwa, har haɓa, kar ki ɗaga hannunki kamar yadda na faɗa. Idan namiji ne, idan ya ɗebo ruwan, ai dama daga kan gemu ne, sai ka gauraya har haka, kar ka ɗaga faɗin daga kunne zuwa kunne, haɓa zuwa matsiran gashin kai, kar ka ɗaga ko kar ki ɗaga, har kwarmin ido da sauransu, kar a ɗaga. In kin ƙara na biyu kamar yadda na faɗa, fanima. In kin ƙara na uku ma fanima, amma ki sani wankin farko yayi in har kin yi wannan. Amma da yawa sai ki ga an zuba ruwa an yi haka, sai kuma ta sake ɗebo na biyu, sai ta gauraye hannun ɗin, sai kuma jikin kunnen bai samu ba, sai kuma a na uku sai a gauraye shi. Duk bai yi ba, alolan gaba ɗaya ba ta yi ba, saboda ba haka Annabi ya koyar ba. Sannan idan aka zo shafan kai, to shi ma shafan kan ana haɗawa da kunnuwa ne. Wannan dai darasi ne wanda ko ba mu yi komai ba, ki sani in muka gyara kika gyara, ban shiga gidanki ba, baki shigo gidana ba, amma dai abin da Musulunci ya karanta shi nake karantawa kawai. Kuma kar ki ce wai ita ɗin mai maganan me, a'a, dama ni ɗin ma haka Allah ya min gori, ya ce kazalika kuntum famannallahu alaikum. Dukkan mu da haka muke. Wallahi kafin in iya in gyara, na tabbatar da cewa da ba hakan nake yi ba. Amma kuma idan na yi ƙoƙari kika yi ƙoƙari, to mu ne za mu ribanta gaba ɗaya. ‘Yar uwa, mu gyara wa'innan da su wanke hannu. Abin mamaki, yanzu sanyin nan ya zo, wallahi sai ki ɗaga nan ɗin hannun mata, in ta yi haka yake ga nan ɗin nan bai samu ruwa ba. In kaushi kaushi ne da yake akwai tuƙa tuwo, in aka sa hannu a nan tana murguɗa tuwon nan, wallahi wurin yayi kaman kaushi kaushi. ‘Yar uwa, menene amfanin dankalin Turawa da zaki riƙa gogewa? Abubuwan da suke kauda, a'a su tabbai, a'a su wa'innan abu baƙin jikin wurare, ai ke ma akwai su da yawa kuma kin san su. Me yasa ba ma yi? Don Allah mu riƙa ƙoƙari muna, saboda ko ba komi da shi da agaran sawu. Na rantse da Allah sai ki ga layi layin Ƙafan mace wallahi bai ji ruwa ba.